Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Mutane dangane da zikiri kashi uku ne. Kashi na farko, ahlul jafa, allazina jafaw rabbahum, masu jafa'i, masu munana ladabi ga Ubangiji. Su ne suwa? Waɗanda ba sa yin zikiri kwata-kwata, ba ruwansu da zikiri. To waɗannan suna daga cikin hasararrun bayi. Kashi na biyu, ahlul ibtida, waɗanda suke yin zikiri amma na biɗa, zikiri da rawa, wani lokacin zikiri da kiɗa, wani lokacin zikiri ana farawa tare a ƙare tare, wani lokacin zikiri da kalma ɗaya ɗayar kalma, Allah, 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 kalma ce guda ɗaya wadda ba jumla mufida ba, domin jumla mufida ita ce jumla ismiya allati tatakawwanu min al-mubtada'i wal khabar, ko jumla fi'liya allati tatakawwanu min al-fi'li wal fa'il. Dole sai an samu wannan aka yi zikiri. Kalma ɗaya ba ta zama zikiri. To kaga waɗannan su ne kashi na biyu. Eh, suna yin zikiri amma ba akan koyarwar manzon Allah ba. Eh, suna yin zikiri amma ba irin zikirin da annabi ya koyar da sahabbansa ba, a magance da a aikace. Kashi na uku su ne ahlul iltizami fi zikri allazina yulazimuna sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke lizintar sunnar annabi wajen zikiri. Kamar yadda Aisha take faɗa cikin hadisi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali, a kowane lokaci, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana a halin tsaye akwai irin zikirin da yake yi, a halin zama haka, a hali na kwanciya akwai irin zikirin da yake, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su wajen falalar zikiri, domin zikiri ibada ce mai girma. Hasali ma malamai na cewa ba wata ibada da aka ce a yi ta da yawa sai zikiri. Galibi ibada sai dai a ce yi, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. A zikiri ne Allah ce, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan ya ce wadh-dhakirina Allaha kaseeran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Zikiri na da fa'ida ƙwarai da gaske. Rashin yin sa na haifar da tsatsar zuciya. Ita tsatsar zuciya abin da yake kawo ta gafala, bawa ya kasance baya gafala daga ambaton Ubangiji, ya gafala daga ambaton Ubangiji. Abin da ke kawar da tsatsar zuciya shine zikirullahi wal istighfar, yawan ambaton Allah da istighfari. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, masu ifradi sun gudu, masu ifradi sun tsere da lada. Sahabbai suka ce su wane ne al mufarridun, masu ɗayantawa ko masu kaɗaitawa? Sai manzo Allah ce azzakiruna Allah kaseeran wazzakirat. Kuma kuna sanar da hadisin wani dattijo da yazo manzon Allah ya ce da shi, inna shara'i al-islam kad kasurat alayya wa kad kabirtu. Dokoki na musulunci suna da yawa, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yanzu kuma na tsufa ba komai zan iya yi ba. Koya mun wani abin da tsufa na ba zai hana ni yinsa ba. Sai manzo Allah ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kar ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Ubangiji. Kullum bakinka jagab yawuna gudana a bakinka wajen yawan zikirin Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a farkon littafin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib ya ambaci fa'ida 70 da ɗoriya ta zikiri. Daga ciki zikiri na jawo arziki, daga ciki zikiri na kusanta bawa zuwa ga Allah, daga ciki zikiri na sa a rubuta ka cikin yan aljanna, daga ciki zikiri na kore bakin ciki, daga ciki zikiri na kore dukkan wata damuwa, zikiri na korar tsoro. Ababai da dama ya ambata na zikiri. Sannan zikiri karo ne da garkuwa tsakaninka da shaidan in kana zikiri. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mutane dangane da zikiri kashi uku ne. Kashi na farko ahlul jafa, allazina jafaw rabbahum, masu jafa'i, masu munana ladabi ga Ubangiji. Su ne suwa? Waɗanda ba sa yin zikiri kwata-kwata, ba ruwansu da zikiri.
To waɗannan suna daga cikin hasararrun bayi. Kashi na biyu, ahlul ibtida, waɗanda suke yin zikiri amma na bid'a, zikiri da rawa, wani lokacin zikiri da kiɗa, wani lokacin zikiri ana farawa tare a ƙare tare, wani lokacin zikiri da kalma ɗaya ɗayar kalma, Allah Allah Allah, kalma ce guda ɗaya wadda ba jumla mufida ba, domin jumla mufida ita ce jumla ismiya allati tatakawwanu min al-mubtada'i wal khabar, ko jumla fi'liya allati tatakawwanu min al-fi'li wal fa'il. Dole sai an samu wannan aka yi zikiri. Kalma ɗaya ba ta zama zikiri. To kaga waɗannan su ne kashi na biyu. Eh, suna yin zikiri amma ba akan koyarwar manzon Allah ba. Eh, suna yin zikiri amma ba irin zikirin da annabi ya koyar da sahabbansa ba, a magance da a aikace. Kashi na uku su ne ahlul iltizami fi zikri allazina yulazimuna sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke lizintar sunnar annabi wajen zikiri. Da safe mai annabi yake yi, sai su yi ƙoƙarin haddacewa subhanallahi wa bihamdihi 100, ga sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Suna karanta wannan da safe, wannan kaɗan ne, sample ne, amma banda su akwai zikirai na safe, da yamma kuma za su yi zikiran yamma, ko sayyidul istighfarin da muka yi dazu, ko bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku, ko qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da qul huwallahu ahad kafa uku uku, ko allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykal masir, ko dukkan wani zikiri da ya tabbata manzo Allah ya koyar sai ayi. In sun zo kwance barci haka, in sun zo tashi daga barci haka, shiga ban daki, fita ban daki, duk za su tuntuba. Wa za su tuntuba? Hadisai ingantattu, yaya manzon Allah yayi, yaya ce ayi. Za su tambaya, wa za su tambaya? Sai su bi shawaran mai ahlari. Wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Wani malamai? Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, sai ya koyi da wanda suke bin diddigin sunnar Manzon Allah. Malaman ba kowane malami ba, dan malanta suna ta tara, ba kowane malami ba, ba kowane fari yake rogo ba, wani farar rogo ne, wani kitse ne. Walaysat kullu bayda'a shahmatan. Da haka sai bi malaman da suke koyi da sunnar Manzon Allah, allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhazziruna min ittiba'i shaytan. Waɗannan su ne malamai nagari waɗanda mutum zai tambaya yaya manzon Allah yayi kaza, yaya manzon Allah yayi kaza. Duk wuridi, duk zikiri, duk hailala sai sun tuntuɓa yaya aka yi. Ga kuma hadisai nan cikin Bukhari, ga hadisai nan cikin Muslim, ga hadisai nan cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan sunna. In ma waɗannan sun maka girma, akwai littattafai da aka keɓance na zikiri kawai, irin su Kitabul Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatuz Zakirin na Imam Shaukani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Wabil Sayyib min Al-Kalimu Tayyib, da kuma waɗanda waɗansu malaman suka yi a zamanin yau, irin su Hisnul Muslim. Dukkan waɗannan zaka samu tatattun hadisai daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya. Kayi ka raya zuciyarka da shi, to wannan shine zikiri na fi sabilillah.